Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da daddare bayan Mami ta idar da sallah ta je fat ɗin su Kebi. A waje ta same su zaune a kan darduma tun da suka gama cin abincin ba su tashi ba. Ita ma a gefensu ta zauna, Dija ma ta zauna a gefe. Sun ɗan taɓa hira, Habib ya ce ma Sani ya zo su fita su ga gari. Suka fita, ya rage daga Mami sai Kebi da Dija. Kabir ya kalli Dija yadda ta nutsu kamar wata mutuniyar kirki. Haɗe fuska ya cikin tsawa ya ce, "Ke dalla ki ba mutane guri." Sunkuyar da kanta ta yi tana shirin tashi, Mami ta riƙe ta tana masa wani irin kallo. "Ya haka Kabir? Me ta tsare maka a nan?" "Mami, za mu yi magana irin na ɗa da uwa, ita ma ‘yata ce Kabir." "Ashe har yanzu kana nan da halinka? Ba ka canza ba?" Ba a son ransa ba Dija ta zauna a gurin suna hira. Ita ma Dija haka nan ta ji ta kamar a kan ƙaya, sosai take jin nauyin Mamin. Sun jima suna tattaunawa har sai da Mami ta ga Dija ta fara gyangyaɗi, sannan ta ja ta suka shiga ciki. Lokacin da Bintalo ta gama wa Mami shimfiɗa a ɗakin da yake gefen nasu, tare suka kwana da Dija. Washegari da safe ne ta ba su tsarabar da ta zo da shi, kayan kwalliya. Sosai ta haɗa wa Dija, sannan ta yi ɗinki ma Inna da Baffa har da buhun shinkafa, taliya da sauransu. Sosai Baffa ya faɗa na cewa shi ba ya son ta dinga ɗawainiya haka. Duk abin da zai yi na Kabir don Allah ya masa, ita ma ta ce ba don Kebi ta kawo musu ba. Yau Mami ita kaɗai ta shiga sashin su Kebi, sun jima dukkansu suna shan hira. Ta kalli Sani ta ce, "Yarona, na ga kaman bakinka akwai magana." Ya sunkuyar da kai yana dariya. Kalli Kabir, dama ya ce sai ya gaya miki. Zai gaya min me? Mami ta tambaya tana kallon Kebi. Kabir ya kwashe da dariya ya ce, "Wallahi Sani ba ka da kunya ko kaɗan. Mami, wai fa yarinyar gidan nan yake so, tun jiya ya dame ni wai in gaya miki ki sanar da iyayenta. Shi ne ya kasa haƙuri ya jira in faɗa miki." Mami ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da kake shirin ‘yanta kanka da kanka tun ban maka na dole ba. Khadija yake so, yarinya mai hankali ga nutsuwa." Kabir ya ɗan haɗe rai, "Haba dai Mami, me zai yi da wannan mahaukaciyar yarinyar? Fatima yake faɗa." Mami ta riƙe haɓa, "Khadijan ce mahaukaciya? Kabir, Allah ya nuna min gwaninka a duniyar nan." Ta kalli Sani, "Insha Allah zan nema maka izini a wajen mahaifinta." Daga haka ta fice. Ko da ta samu Baffa da maganan Fatima ya yi farin ciki sosai, sai dai ya sanar da ita tana da manemi, zai samu magabatansa da maganan ya ji. Kwanan Mami 2 ta koma, duk da Kebi ne ya sa ta ta ƙara ɗayan, amma da ta zo tafiya ba ƙaramin damuwa ya ba. Haka ta yi ta lallaɓa shi kamar wani jariri. A hankali cikin ikon Allah ƙafan Kebi ya samu sauƙi sosai, don yanzu da ƙafansa yake fita ya je masallaci ya dawo, sai dai ɗan ɗingishi da yake yi. Ganin haka ya sa Sani ya tafi gida duba mahaifiyarsa. A nan ya bar Kebi daga shi sai Iro. Abin duniya duk ya taru ya damu Alhaji Ya'u, ya rasa inda zai sa kansa, har yanzu mafarkinsa ya ƙi ya zama gaskiya. Ba shi da buri a duniya da ya wuce ya mallaki dukiyar Kabir, amma abin ya ci tura. A da yana ganin kashe Kabir shi ne maslaha, sai dai yanzu yana ganin ya yi wauta da yawa. A yanzun dai ga shi ya halaka Kabir, amma har yanzu burinsa bai cika ba. Bai samu ko da takarda ɗaya na dukiyar ba. Sannan Maman da yake so ya aura aikin boka ya ƙi tasiri a kanta. Ga yaran shi guda biyu da ya ci burin su yi karatu su zamo abin kwatance, abin ya gagara. Aminu kam ya gama lalacewa da shaye-shaye. Ga Nafisa ta ƙi karatun da yake kashe maƙudan kuɗi don ta yi. Yanzu ta zama sai dai wannan samarin ya ɗauke ta, wancan ya ɗauke ta. Wani abin haushin ma a kan idonsa. In ya ce ta fito da miji ta ce Kebi take jira, tunda har yanzu ba a ji labarin mutuwarsa ba. Wani hucin iska ya furzar, zuciyarsa kamar wuta don takaici. Wayarsa ya ɗauka ya yi ɗan danne-danne sannan ya kara a kunnensa. Cikin faɗa yake magana, "Na cuce ka ko ka cuce ni? Kai ka ce za ka samo min boka ya min aiki. Da na je wajen Fatima duk abin da na ce ta yi za ta yi. Ka sa ni na je na same ta na ce ta kawo min duk wani document na Kabir. Sai ga shi yayanta ya shigo magana har da shirin maka ni a kotu." Shiru ya na ɗan lokaci sannan ya ce, "No, Yanzun dai kawai so nake a kashe Alhaji Musa yayanta. In kun gama da shi Fatima ba za ta gagare ni ba tunda an gama da Kabir. Daga haka ya ajiye wayan yana jin ƙwarin gwiwa. Yau take Alhamis, matasa maza da mata suna ta shirye-shiryen gobe Juma'a. Rana ne da aka tanadar da wasannin al'adun Fulani kala-kala, wanda kakannin rugan da suke kewaye da su suke zuwa a yi da su. Tun jiya Iro yake ba Kebi labarin yadda ake gudanar da wasan, wanda ƙananan rugan da suke kewaye da su suke zuwa a yi da su. Tun jiya Iro yake ba Kebi labarin yadda ake gudanar da wasan. Kuɗi sosai Kebi ya ba shi don yin nashi. Tun da aka dawo daga masallacin Juma'a Kabir yake zaune a kan kujerar roba a ƙofar gida. Cikin kwalliyar shadda sky blue da baƙar hula da ta sha kari. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, shi ya sa yawancin masu wucewa suke shagala da kallonsa. Shi kam kallon ya fara isarsa, don haka ya miƙe da nufin shiga gida. Daidai lokacin Baffa ya iso a kan kekensa. Da sauri Kabir ya matso shi yana masa sannu, cike da fara'a Baffa ya amsa, ya ɗora da, "Na ji daɗin ganinka a nan likita. Yanzun muka yi waya da Hajiya take ce min wai ka matsa a kan wai za ka koma a satin nan." Cikin girmamawa Kabir ya ce, "Wallahi kuwa Baffa, asibitin da nake aiki suna da buƙata na sosai. Kasancewar gaba ɗaya asibitin babu wanda ya karanci fannin da na karanta. Tun bari na wajen ba wanda ya maye gurbina har yanzu, sai dai a fita waje. Shi ya sa nake son in koma tunda na ji sauƙi." Baffa ya jinjina kai, "Ban ƙi maka ba Kabir, sai dai zuwan kawunka na kwanan nan ya tabbatar min da cewa za ka ɗan zauna a nan daidai a gama gano masu hannu cikin abin da aka maka. Ka yi haƙuri ka ji? Na san dole ka gaji ko don yanayin rayuwarku ta sha bamban da namu. Me ya hana ɗan uwanka dawowa ne?" "Mahaifiyar shi ce ba ta ji daɗi ba amma da sauƙi. Ina ga gobe ko jibi zai zo insha Allah." Baffa ya ce, "Ayya, Allah ya ba ta lafiya." Daidai lokacin Dija ta fito za ta shiga gidan su Jebu. Baffa ya ce, "Yauwa ga Dija, ku je ta nuna maka gari. Ina ga zaman waje ɗaya ne ya dame ka." Daga haka ya shige ciki ya bar su a nan. Kabir sam bai ji daɗi ba a ransa don ba ya ƙaunar abin da zai haɗa idanuwansu da Dija. Ita kam sosai ta shagaltu da kallon Kebi, ba ƙaramin kyau ya mata ba. A hankali Kabir ya ɗago ya kalle ta ya maida idonsa ƙasa. Ga yarinya har yarinya, kyau da kyan fasali duk Allah ya ba ta. Ga sweet voice sai hatsabibanci. Sake binta da kallo yake yi, kayan Fulani ne a jikinta dark blue. Fuskarta ba wani kwalliya, daga powder sai kwalli da ɗan jan bakin da ta shafa. Cikin kasalalliyar murya ta ce masa, "Mu tafi." Sake kallon ta ya jin voice ɗin da ta yi magana da shi. Wucewa ta yi ya bi bayanta, a jere suke tafiya a hankali kamar masu neman wani abu a ƙasa. Sun ɗan yi tafiya kaɗan ya zauna a kan dutse a gindin wani bishiya don shi sam bai yarda da Dija ba. Ya san ƙaramin aikinta ne ta cusa shi wani gurin. Sai da ta ɗan yi nisa sannan ta lura da baya bayanta. Can ta hango shi zaune yana kallon masu wucewa. Lallai ma wannan gayen ya raina min hankali wallahi. Ba don kar ya ɓata ba, Baffa ya min faɗa ba da tafiya na zan yi. Ta faɗa tana dawowa, a gaban shi ta tsaya tana mishi wani kallo. Ganin bai ko kalli inda take ba ne ya sa ta matso shi ta ce, "Ka tashi mu tafi. Wallahi ko in yi tafiyata. Ka ɓata ba ruwana, don dai nan ba birni ba ne." Ai ba ta rufe baki ba ta hango Kuliya yana zaune inda suke. "Wayyo Allah na," ta faɗa a tsorace ta juya za ta gudu. Cikin zafi ya cafko ta ya dawo da ita gaban shi. Jikinta na ɓari ta ce, "Don Allah ka sake ni in tafi, wallahi ba na son Kule." Ta juya tana kallon Kullen, har yanzu gun yake zuwa. Ta juyo ta kalli Kabir, murmushi yake yi alamun zai mata mugunta. Ta haɗa hannunta biyu tana masa kallon don Allah ɗan birni ka yi haƙuri ka sake ni in tafi. Wani murmushin mugunta ya kuma yi, "Waye ɗan birni? Ba ki san sunana ba ne ko rashin kunya?" "Ka yi haƙuri don Allah likita." Ta juya dab da ita daga kullen yana shirin taɓa ta. Wani ƙara ta sake ta yo kanshi, ganin tana shirin hawa jikinsa ne ya sa ya ɗaga ta cak ya ɗora ta kan wani ƙaton dutse. Ya matsa da baya yana kakkaɓe hannunsa yana kallon ta. Sai ɓari take yi tana danƙale ƙafafunta. A rayuwar Dija kukan Kulle ta ji sai hankalinta ya tashi bare ta gan shi ido da ido. Ba ta yi aune ba kawai ta ga Kebi ya ɗauki kullen a hannunsa yana nufo ta. Ihu ta saka tana shirin faɗowa a kan dutsen, da sauri ya tare ta da hannunsa ɗaya. Ya gyara mata zama yana riƙe da damtsen hannunta. Ɗayan hannun kuma yana riƙe da kullen, daga ita har kullen sai zare ido suke yi. Cike da tsoro ta fara magiya, "Don Allah yaya likita ka yi haƙuri.
Sake ta yi ya ajiye kullen a ƙasa yana dariya mai sauti. Ta ina na zama yayanki? Da ni yayanki ne Khadija, da na jima da ɓaɓɓalla ki. Ya zaro hankacif a aljihunsa yana goge hannayensa yana kallon ta. Kuka take yi tsakaninta da Allah. Hankalinta bai jikin kullen da ta kwanta luf a jikin dutsen tana wasa da takalmin kebi da yake ƙafansa. Ya ja tsaki, ke ga shegen tsoro kamar farar kura ga kuma rashin kunya. Yanzu duk ina wannan tsiwon naki ya je? Ta sa bayan hannunta tana share hawayen da yake ta zirya a kan fuskarta ta ce, ka yi haƙuri yaya likita. Wallahi ba zan sake ba, don Allah ka kore shi in tafi gida bacci nake ji. Yana dariya ya ce, to goge hawayenki tas in kina son in kore shi. Ba musu ta kama bakin hijabinta ta goge fuskarta. Ya kalli fuskarta ya yi jazir ya ce, me yasa ne ke ba kya kwalliya kamar na 'yan matan garin nan? Shiru ta yi tana shashsheƙa. In ba ki ban amsa ba zan ɗauko ta in sa miki a cikin riganki. Da sauri ta ce, ni kawai ba na son kwalliyar ne baya burge ni. Ya taɓe baki, okay, masifa da rashin kunya ne kawai yake burge ki? Ta langaɓar da kanta ta ce, ni fa ba na masifa, to me yasa a garin nan ake ce miki Dija ƙaya? Ni ma haka na ji suna faɗa min tun ina ƙarama, amma ba a faɗa a idona sai a bayan idona. Ta ɗan haɗe rai, wallahi duk yarinyar da ta ce min Dija ƙaya sai na fasa mata baki. Don Allah yaya ka kore shi in tafi bacci nake ji. Ta faɗa cikin sanyin murya. Ya kalle ta duk ta koma kalan tausayi, haka kawai ya ji wani iri a zuciyarsa. Ni ba yayanki ba ne, na gaya miki sunana Kabir in ba ki sani ba. Kuma ba gida za mu koma ba, can wajen wasannin za mu je, ina son ganin wasan da za a yi. Gyaɗa kanta ta yi da sauri ta ce, to yaya ba zan koma ba. Dariya Kabir ya yi har yana ɗan sunkuyawa. Ji yake kamar su tabbata a haka. Ganin yadda ta koma sai game ɗin ya masa daɗi. Juya bayansa ya yi ya ɗan yi taku biyu sannan ya juyo yana lasar lips ɗinsa yana murmushi. Yana kallon yadda gaba ɗaya jikinta yake ɓari ga wani zufa da yake binta. Ganin ba shi da niyyar koran kullen ya sauko da ita ne ya sa ta daddage iya ƙarfinta. Ta saki wani irin ƙaran da ya sa kullen ta tashi ta arce. Cikin hanzari ya iso gabanta tana shirin faɗowa ya cafe ta ya mayar da ita. Za ta sake ƙwalla wani ƙarar ya sa hannunsa ya rufe mata baki. Ya nuna ta da yatsa. Kika kuskura kika ƙara min ihu a nan ba abun da zai hana ban wurga magen nan cikin bakinki ba. Ya cire hannunsa daga bakinta yana hararta. Don Allah yaya ka yi haƙuri ka sauke ni mu tafi. Na gaya maka ba zan sake ba, Allah daga yau na daina duk abin da nake yi. Tam maza share hawayenki da zufar gaba ɗaya. Ya faɗa yana saukar da ita. Ya miƙa mata hankacif ta karɓa ta goge fuskarta suka tafi. Daga ɗan nesa ya tsaya yana hango abin da suke yi a filin. Ba irin ware idonsa da bai yi ba amma bai hango Dija ba. Hayaniyar gurin ne ya masa yawa don haka ya juya ta can bayan fili ya tafi. Tun daga nesa ya hango Dije ita da Lado tana tsugune ta tusa kanta a tsakankanin cinyoyinta. Ta danne hijabinta da ƙafafunta. Lado kuma ya ɗan rankwaɓo yana mata magana. Dogon tsaki Kabir ya ja a ranshi sai mita yake yi. Ta yaya za a bar yarinya ƙarama kamar wannan tana sauraron namiji? Ba dole ma ta rinƙa rawar kai ba. Wataƙila ma su suke koya mata abin da take yin nan. Ya sake jan tsaki ya juya, haka kawai ya ji zuciyarsa na masa zafi. Gangarawa ya can bakin kogi ya zauna a kan wani itace. Yana wurga ƙananun duwatsu a cikin ruwa. Daga ta bayansa ya ji motsin ƙafa, a hankali ya juya suka haɗa ido da Dija da Jebu. Dawo da kansa ya yi gun abin da yake yi har suka ƙaraso. A ciki ya amsa gaisuwan Jebu, ko kallonsu bai yi ba. Har suka gaji suka koma. Ya jima a gun yana zaune daga bisani ya ɗauko wayarsa a aljihu. Sani yake son ya kira don ɗazun ya ga text ɗinsa. Wai maybe ya dawo a yau. Yana shirin kiransa wayar Mami ya shigo. Sai da ya murmusa ya ɗauka bayan sun gama gaisawa ta ce, za ka bari zuwa next month ɗin ko? Ya ɗan shagwaɓe murya yana kwantar da murya, please Mami a duba uzurina. Kin san fa akwai course ɗin da zan yi a England kuma ina ga tafiyar mu ba zai wuce nan da 3 weeks ba, please Mami. Ya faɗa in a cool voice. Shi kenan Kabir, ba zan hana ka dawowa ba, insha Allah ina zuwa a satin nan mu dawo tare. Wani ajiyan zuciya ya sauke mai nauyi ya ce, to my mom, na gode sosai da kika fahimce ni. Allah ya kai mu. Yauwa sai maganar Sani da yarinyar nan. Na tambayi mahaifinta a waya akan maganar da muka yi da shi, na cewa zai tuntuɓi iyayen yaron fa. Yake neman ta yanzu ya ce ba matsala kawai a turo. Kai yanzu me ka gani? Kabir ya zaro ido kamar yana gabanta ya ce, Mami, ba ta yi ƙarama ba kuwa a ce yanzu za a mata aure?
Mami ta ce matsala na da kai kenan Kabir, mantawa na yi na maka magana. Yo ai ko Khadija ƙanwar Fatima ba ta yi kaɗan ba a mata aure, balle kuma takwarata. Haba dai Mami, ki daina sa wannan yarinyar a lissafi. To shi kenan Kabir, ni dai yanzu zan gaya ma su Yaya su kai musu sadaki kawai, kuma kai za ka bayar. Ya yi murmushi, kar ki damu Mami, hatta kayan auren da gidan da za su zauna na ɗauki nauyi zan bayar. To Allah ya saka maka da alkhairi. Daga haka suka ajiye wayar, miƙewa ya yi da shirin tafiya ya hango Dija zaune jikin bishiya. Ta jingina kanta da bishiyar tana bacci. Ɗabi'an Dija kenan, in dai za ta yi kuka to tabbas za ta yi bacci. Ta so ta tafi gida sai dai tana tunanin kar ta tafi Kabir ya kasa komawa gida. Ragowar dutsen da yake hannunsa ya wurge ta da shi, firgigit ta tashi tana sosa wajen ya harare ta, oya, tashi mu tafi. Daga haka ya juya ya tafi ta bi bayansa. Khadija ta ji ya kira sunanta, a hankali ta ɗago ta kalle shi. Shi ɗin ma itan yake kallo, ya taɓe baki ya ce, wai me kike gaya ma samarukanki ne in sun zo hira wajenki? Mai da kanta ta yi tana kallon ƙasa, ba ta sake ɗagowa ta kalle shi ba. Shi ma bai kuma cewa komai ba. Can an jima ya ga ta kalle shi ta yi murmushin da bai san na meye ba. Sannan ya ga ta sunkuya ta ɗauki ƙaton dutse a hannunta. Sam bai kawo komai a ransa ba. Duk da murmushin da ya ga tana yi a haka har suka zo kusa da gida. Da sauri Dija ta ƙarasa jikin wata ƙatuwar bishiyar kuka ta tsaya a wajen tana dariya. Kallonta kawai yake yi har ya ƙaraso wajen yana shirin tambayar ta ko ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ne. Dutsen da yake hannunta ta saiti gidan zuma da yake kan bishiya ta wurge su da shi. Ta tsula da mugun gudu ta shige cikin gida. Haba, ai kan ka ce mai zuma sun taso gadan-gadan wajen Kebi suka yo. Ga wani adababben turare da yake tashi a jikinsa. Ga ƙafarsa har yanzu ba ta gama dawowa normal ba. Tashin hankali. Gudu ya fara mai kama da sassarfa, sake fitowa ta yi daga cikin gidan. Ta tsaya a bakin ƙofa tana tafi. Gurgu sai ka tsere, gurgu sai ka tsere, gurgu sai ka tsere. Daidai lokacin motar Sani ta faka a wajen. Ganin haka ya sa ta juya ta koma ba tare da ya ganta ba. Cikin zafin nama Sani ya buɗe motar, Kabir ya shiga ya rufe, bai yi aune ba ya ji harbi a hannunsa. Rintse ido ya yi yana rufe hannun ya jingina kansa a jikin seat ɗin motar. Yana jin yadda harbin yake ratsa shi. Sani ya haɗa hannayensa ya kashe zuman ƙwaya ɗaya da ta biyo su. Yana kallon Kabir ya ce, sorry, garin yaya Kebi? Tun da na zo garin nan ban taɓa ganin zuman nan sun tashi ba. Ko turarenka ne ya ɗago su? Buɗe idonsa kawai ya yi ta glass ɗin motar yake ganin yadda zuman suke shawagi a wajen ba tare da ya ce komai ba. A haka Baffa ya fito daga cikin gida zai shiga gari. Dukansu suka fito. Kabir yana goye da hannayensa a baya suka ƙarasa suna masa sannu. A'a, Sani ka dawo ne, ya ka baro mai jikin? A jiki alhamdulillah. To Allah ya ƙara mata lafiya, amin. Kallon Kabir ya ce, Kabir har kun dawo ne? I, na dawo. In ɗan huta ne, ya faɗa yana shafa kanshi. To barka, ina ce dai ba wani matsala. Sani ya ce zuma ce ta harbe shi Baffa. Subhanallahi, garin yaya Kabir? Yara ne suka taɓo su ko? Dan dai ba su tashi haka nan. Sunkuyar da kansa ya yi, tabbas da ya san Sani zai faɗa da ya kwaɓe shi. Yana ɗan murmushi ya kalli Baffa, na ɗan zauna ne a ƙasan bishiya. Wataƙila ƙarfin da turarena yake da shi ne ya sa. Ayya, to sannu, bari in ɗibo maka magani ka shafa. Tun daga wannan rana Kabir ya yi saranda wa Dija, ya yarda da kirarin da mutanen garinsu suke mata. Ya ƙara mata matsayi sosai a wajen hatsabibanci. Ya ƙudura a ransa ba zai sake shiga sabgarta ba. To a ɓangaren Dija ita ma haka ne. Sai da ta koma gida gaba ɗaya ta ji kunya ya kama ta. Sam ta ji ba ta ji daɗi ba. Can kuma ta turo baki ita kaɗai ta ce, to shi ma wa ya ce ya shuna min mage? Wallahi in ya sake ni ma ramawa zan yi. Ko da dare ya yi ba ta yarda ta kai musu abinci ba, Bintalo ce ta kai tea ɗin. Tea ɗinsa ma da ta dafa Jebi ta bawa ta kai masa. Wasan ɓuya suka dinga yi sosai. Rayuwa kenan. Yau take Alhamis, a yau ne Mami ta duro rigar Juma da niyyar komawa da Kabir. Ba ƙaramin tarba Inna ta yi ma Mami ba, duk da ta musu zuwan bazata. Bayan ta huta ne ta tambayi su Khadija, Inna ta ce sun je can gidan kakarsu Goggoji. Ayya, Kebi fa zai tafi ya bar Dija. Washegari da safe Mami ta shiga ɗakin Baffa, bayan sun gaisa ta gyara zama tana kallon sa, a natse ta ce, Baffa, ba ni da bakin godiya a gare ku na irin ɗawainiya da kuka yi da Kabir. Sai dai addu'a Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Sannan ina ƙara godiya gami da babban kyauta da aka mana na amincewar ba mu auren Fatima.
Masu kawo kuɗin aure sun koma suna son barka irin tarbar da aka musu. Na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara girma. Amin, Baffa ya ce, sannan ya ɗaura da Hajiya, Kabir ya fi ƙarfin komai a wajena. Sam babu godiya tsakaninmu. Haka ban so rabuwa da shi duk da dama na san jinya ne ya kawo shi. In ya ji sauƙi zai koma, amma sam na ji babu daɗi. Mami ta ɗan yi murmushi, a'a ba ku rabu ba da Kabir. Allah ne ya haɗa mu Baffa, insha Allahu muna tare. Ya jinjina kai ya ce to Allah ya taimaka, na gode sosai. Ku kuma haka Allah ya yi ku. Wasu na ƙyamar 'yan ƙauye, ku kuna ƙaunar su. A haba, wa zai ƙyamaci tushensa? Mami ta faɗa tana murmushi. Baffa ya gyaɗa kai ya ce haka ne ga mai tunani. Maganar auren Bintalo kuma Hajiya, duk lokacin da kuka shirya ku zo kawai, insha Allahu ba za a samu wata matsala ba. Mami ta ɗan ƙara muskutawa tana kallon shi ta ce to Baffa, na gode, Allah ya bar zumunci. Shiru ta ɗan yi sannan ta ɗago ta kalle shi. Baffa, kar ka gaji da ni. Na kuma zo da ƙoƙon bara na har yau. Ina so ka taimaka ka bani Khadija in tafi da ita ta ci gaba da karatunta. Don na ga yarinyar tana da ƙoƙari sosai kuma tana son karatu. Ta ƙarasa tana kallon idonsa. Shiru ne ya biyo baya sannan ya nisa yana jinjina kai ya ɗan tura hularsa baya yana shafa fuskarsa ya ce, to Hajiya, ban ƙi miki ba, sai dai kin san mu nan karkara ba kamar birni ba. Can rayuwa ne na kowa ya iya allonsa ya wanke, ba wanda zai sa maka ido cikin lamuranka, saɓanin mu nan da duk abin da ka yi idon wani na kanka. Yanzu ina ɗaukan Dija ina ba ki, to ina mai tabbatar miki, to fita kuma sai dai in zan sa abu in toshe kunnena, kowa da irin abin da zai dinga faɗa a kaina. Na tabbata akwai waɗanda za su iya cewa ma na tura ta karuwanci, don dama idon kowa na kan Dija. Ki yi haƙuri Hajiya, ban hana ki Dija na yi ba, sai dai ina gudun gutsiri-tsomar jama'a. Mami ta ɗan ja numfashi ta ce to ai karatu za ta je ta yi, ka ga yanzu bai wuce saura wata ɗaya da wani abu fa ta gama secondary. Kuma a nan babu makarantar da za ta ci gaba. Ina ga kamar hakan ya ishe mu hujja. Na san a ranki za ki tsammaci ni ne ba na so, wallahi karatun nan ɗin ma kar ki ga yadda ake zagina a kai. Kawai dai na toshe kunnena ne. Yanzu ko aurar da Dija na yi a birni sai na samu masu zagina a gefe. Don komai in dai a kan Bintalo zai zo da sauƙi saɓanin Dija. Shiru Mami ta yi na lokaci sannan ta nisa ta ce to yanzu kana ganin ba wata hanya ko ta dabara da za mu yi? Tun daga 'yar uwarta ba sai in an yi bikin Fatima sai su tafi tare ba. In ya so daga nan sai ta ci gaba da karatunta. Baffa kamar rasa irin bayanin da zai yi ma Mami ta fahimce shi, don haka sauke kanshi ƙasa kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.